Action!
Sauti kusan shine a kunne, domin idan ba sauti to gabaki ɗaya wannan abin da kake kallo ba za ka ji daɗin shi ba. Ko da a ce hoto bai yi kyau ba, amma idan sauti ya fita da kyau to za ka kalli wannan abun cikin nishaɗi da walwala, compared to a ce sauti bai kyau ba. Mai ɗaukan sauti a cikin fim shi ne wanda yake taimaka ma masu kallo su fahimci ma a labarin fim, domin idan aka ɗauki fim babu sauti to wannan fim ɗin ɗauke shi kawai kurman fim ne, so ba za ka fahimci ma saƙon da ake so a isar ba. Akwai radio mics, wasu suna ce musu lavalier mics, su ne irin wa'annan wanda za a gansu masu ɗan igiya. Sannan akwai irin su boom mic, sannan akwai memory card wanda idan ka yi recording zai storing a ciki da batira. Ga kuma ita kanta recorder ɗin, sannan kuma akwai kuma monitor wanda za ka ringa monitoring sautinka da yake shiga. Akwai su da yawa. Musamman yanzu wani lokacin na hunturu akwai iska, sannan kuma idan muka je wasu guraren haka irin yara da wasu abu da hayaniyan unguwa, ababen hawa, duk abubuwa ne da suke kawo mana tsaiko a cikin aikinmu. Alhamdulillahi. Na zo daga season 9 har zuwa yanzu season 11 da ake shooting. Sunana Muhammadu Sani Gwarzo, ma'aikaci mai ɗaukar sauti a tashar Arewa 24. Wanda ya san ni, ni kusan in ce ma ɗan gado ne, domin mahaifina tsohon ɗan jarida ne har Allah ya ɗauki ransa. Kuma ni ma gashi nan yanzu na yi following footsteps ɗin shi. Kai. Thank you, director. Wallahi na gode sosai. Sosai kuwa, Allah sarki.
Allah ka daina irin wannan kamar ka.
Gani yayi wallahi smooth kuma ya ji murya ta fita.
A ba na fa kana yi ba kafin in tafi na dinga na ji kana harɗewa ba.
Allah shayi, shayi.
Kamar wanda ya rasa balance.
Cut.